Yau ana kyautata zato cewa yau ne daren Lailatul Qadari, dare mai mara wanda ya kama 27 ga wata na Ramadan a yau. A yanzu haka dandazon mutane daga kowane sashi na cikin duniya nan sun halarci wannan masallaci mai albarka, masallacin garin Makka wanda yake a ɗakin Ka'aba. Yanzu haka al'umma ne ke ta shigowa daga ko'ina, wanda masana ko 'yan gari ko masana ƙididdiga na yawan al'ummar da ke shigowa wannan gari sun ce tun da aka yi wannan masallaci ba a taɓa yin umara ta azumi wadda ta ɗauki al'umma kamar haka ba. Yanzu haka 'yan garin Makka na ƙauyuka daban-daban da na garuruwa daban-daban sun bararo domin halarta wannan dare na 27 ga watan Ramadan. A daidai wannan wuri da nake, ina shaida muku cewa tsakanina da harami ya kai kusan kilomita 1, amma tun daga wannan wuri babu masu tsinki na ɗan adam, har mutane sun haƙura sun zauna a wannan wuri wanda suka maida shi shi ma a matsayin harabar harami a wanda ke masallacin Makka. A nan bayan masallacin ne wanda take da mahaɗa hanyoyi ne wadda take da mahaɗa shigowa garin. Wannan kuma mahaɗa ce kwaraɗa wadda duka mahaɗocin idan kuka kalle su, su ma haka suke, ko ina mutane ne ke shiga suna fita, amma mafi yawa masu shiga sun fi masu fitar yawa. Ana sa ran akalla sama da mutum miliyan 2 ne yau zai halarci sallatu hajjit a wannan masallaci wanda Sheikh Abdulrahman Sudais zai jagoranta insha Allahu nan da ƙarfe 2 na ƙarfe 12 na agogon Saudi Arabia, wanda yake daidai da ƙarfe 10 da agogon Nijar da Nigeria.